Na ji iyalan Sheikh Ibrahim Bawa Mai Shinkafa sun fusata saboda sharrin da aka yi mahaifinsu yana kabari cikin kwanakin nan. Za su je kotu, da Allah kar ku je kotu, ku yi haƙuri. Na ji iyalan Sheikh Nura Khalid sun fusata, an yi wa babansu sharri, an ce yana rufe 'yan mata, an ce ɓarawon mita ne ta wutar lantarki.
Sai ya zamana duk police station ɗin da ke Jos North yanzu aka je ka bincika, wallahi sai da ka ɗauko file. Akwai file ɗin shi, in bai ma yarinya fyaɗe ba to ya saci mita.
An ce wiwi yake dafawa kamar yadda yake dafa shayi.
To ya saba shaye-shaye, ba zai daina ba. Ya zo masa jiki. Ƙarshe yanzu da kasan Lipton haka ya mai da wiwi, dafa shi ake sha.
Na ji yayan kun fusata za ku je kotu, da Allah kar ku je kotu, ku yi haƙuri, kana ɓata muku lokaci. Ai ka mai wa'azi, an bijiro da matsala, ka gagara a takin ɗin matsalar, ka rufe wanda ya kawo matsalar da zagi da ƙazafi da ƙarya. A masu wa'azi sunan ka mahaukaci, red card ya kamata baka gane da wa'azi.
A daidai lokacin da al'ummar arewacin Najeriya ke ta kuka da neman taimako ga mahukunta a wannan ƙasa game da matsalar rashin tsaro da ke janyo asarar ɗimbin rayukan al'umma, su kuwa shugabannin ƙungiyar Izala reshen jihar Kaduna da reshen jihar Jos sun shagala ne wurin yi ma junansu raddi kamar saɓani da yake tsakaninsu.
Ku rinka lura, lokacin da aka samu wani tsohon fito ƙasar nan ya zazzagi shugaba, ya ce ba shugaba ba ne, ƙarya ne, ɗan 419 ɗin shugabanci ne, duk ya gama gaba ɗaya. Sai da ya kammala, sai ga Rabiɗatul Alamil Islami, ƙungiyar haɗin kan musulunci ta duniya gaba ɗaya, sai ga ta gayyaci shugaba zuwa ƙasa mai tsarki a madadin shugaban ƙungiyar Izala kuma shugaban Ahlus Sunna na Afirka ta Yamma gaba ɗaya.
Kowa ya gani.
Ƙarya nake?
Gaskiya ne wannan. Kuɗa na kalle ta.
Taziya muka zo na jihar Katsina. Ko? Wai saboda an gabatar da shugaba a matsayin shugaba, wani tsoho ya fusata, ba irin zage-zagen da bai ba. Yana kammala wannan, sai ga ƙungiyar haɗin kan Ahlus Sunna tamu ta Afirka ta Yamma ta shirya gagarumin taro a jamhuriyar Nijar, a birnin Yamai, wanda Prime Minister da kansa na Nijar da duk ministocinsu suna wuri. Rubutacciyar wasiƙa suka turo shugaba, suka ce a matsayinka na jagoran mu na Ahlus Sunna na Afirka gaba ɗaya, ka zo ka jagorance mu wannan taron. Ana nan ma da ni aka ce.
Da ni ne ma.
Ka je ko baka je ba? Dan ji da shiru baban daidai. Ka je ko baka je ba? Shugaban majalisar malamai da sauran yan da suka raka shugaba.
Duk da su aka je.
To yanzu Allah kana da buƙatar har sai ka zo ka faɗa da wani ya ce shi ba shugaban Izala ba ne. Ya ce ba shi ba ne, ni ne, ni ne. To Allah ya ba da sa'a, kai ba shugaba ba ne, kai ne. A zauna lafiya. A zauna lafiya a addini. A zauna lafiya yi ne a yi addini. A to idan kai ne, me yasa kullum sai ka fito ka faɗa? Idan kai ne, ranar ka faɗa, ka ƙirƙirga muka ce duka ba ɗan izalan ba ne. Kai ne da ka ƙirƙirga kanku. Ranar ka ƙara fitowa ka ƙara lissafawa, ka zo nan ka ƙara lissafawa, ka koma can ka ƙara lissafawa, ka zo Abuja ka yi lissafi. Wai har yanzu mutane ba su yadda kai ne ba? Da da mutane sun yadda, kai da buƙatar kullum sai ka faɗa. Yanzu Tinubu zai fito Najeriya ya ce duk wanda ya ce muku shine shugaban ƙasar Najeriya ba ni ba, ƙarya yake yi. Ina tabbatar muku yan Najeriya ni ne shugaban ƙasa. Tinubu yana da buƙatar wannan? Yanzu gwamnati Katsina yana da buƙatar ya fito ya ce to mutanen Katsina, kar wani ya zo ya damfare ku ya ce muku shine gwamna. Duk wanda ya ce muku shine gwamna, ƙarya yake yi, ba shi ne ba, ni mai girma ni. Yana da buƙatar sai wannan? Me yasa bai da buƙata? Saboda shi ne. In ke da baka da buƙatar sai ka taɓa mai ta kullum sai ka lissafa. Allah ka gafarta mana. Shi ne fasbir inna wa'adallahi haqq.
A wata ayar Allah ya ce fasbir ala ma yaqulun. Ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai haƙuri akan abin da suke faɗa. Sai Yakubu Musa, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri ala ma yaqulun. Dole zai faɗa abin da zai faɗa, kar ku bi ta kai shi, ku ta karantar da addini, ku yi haƙuri. In wani ya ce an samu bindiga a gidanka, kaka tanka, ci gaba da wa'azi. In wani ya ce ka ɓoye yanta a ƙarƙashin gado a gidanka, kai jami'an tsaro suka zo suka gano su, don Allah kar ka bashi ansa, yi haƙuri, ci gaba da da'awa. A wata ayar sai Allah madaukin sarki ce fasbir li hukmi rabbik, ka yi haƙuri da hukuncin Ubangijinka. Haka Allah ya tsara, in dai za ka kira zuwa ga gaskiya, sai an samu wanda zai zage ka, sai an samu wanda zai tsangwame ka, sai an samu wanda zai kulla maka sharri. Kai haƙuri. Na ji iyalan Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa sun fusata saboda sharrin da aka yi mahaifinsu yana kabari cikin kwanakin nan. Za su je kotu, da Allah kar ku je kotu, ku yi haƙuri. Inda Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa ya je, shi ma mai maganar zai ji, ko zai ta zama a duniya zai je. Ku jira su je su haɗu gaban Allah, ya maimaita abin da ya faɗa gaban Allah madaukakin sarki. Na ji iyalan Sheikh Nura Khalid sun fusata, an yi wa babansu sharri, an ce yana rufe yan mata, an ce wiwi yake dafawa kamar yadda yake dafa shayi, an ce ɓarawon mita ne. Eh, mita ta wutar lantarki. Na ji yayan kun fusata za ku je kotu, da Allah kar ku je kotu, ku yi haƙuri, kar a ɓata muku lokaci. Ai mai maganar bai da ansa ne, iya abin da yake da shi kenan. Da ya kamata yi ya ba da ansa ne akan maganar da mahaifin ku yi. Me mahaifin ya faɗa? Abin da mahaifin ya faɗa, ya ce wai wane kan bai da waɗanda za su yi masa wa'azi ne kusa da shi. Yanzu yadda ya fito ya ce Peter Obi shi ya kashe Sardauna, saboda haushin Peter Obi ba gidansa ya je ba.
Ba ta kai kuɗi ba.
Ya ce yanzu idan Peter Obi ya kai shi kotu, ya ce ya mun sharri, ya ce ne na kashe Sardauna, musulmai ne za su taso su ce Peter Obi bai kyauta ba, ya yi ne ya kai karan malamin addinin musulunci. Ƙarshe abin ya haifar da hargitsi a cikin ƙasa. Ya ce Malam Yusuf, kai haƙuri. Idan ka zo za ka yi masa raddi, abin da muke tsammani ka yi shi ne wannan maganar da ya faɗa sai ka tabbatar da ita ko ka ƙaryata ta. Sai ka ce a sharri kai wa malam, malam bai faɗi wannan maganar ba. In kuma ya faɗa, sako muryar sa muji. Sai mu sako muryar har da hoton. Ko kuma ka ce eh, malam ya faɗa, amma gaskiya ya faɗa, Peter Obi shine ya kashe Sardauna. Ko kuma ka kawo hujjar ka wacce kake da ita. To amma sai ka zo magana, asalin maganar da ake kaga yana cewa komai a kanta ka gagara ba da ansa, sai yanzu ka zo ka ci zarafin mai maganar, ka ce ai mai maganar tsohon ɓarawon mita ne, tsohon ɗan ƙwaya ne, tsohon mai rafin ɗin yan mata ne. Ƙaddara ma shaidan ne. Akwai ɗan iska ne na gidan da baka mai shaidan?
A'a.
Ƙaddara ma shaidan ne ya faɗi maganar, idan gaskiya ce wannan zai canja ta ta zama gaskiya? Kasancewar shaidan ne ya faɗi ta, sai magana ta zama ƙarya idan gaskiya ce? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ba Abu Hurairah gadin kayan abinci, Abu Hurairah sai ya kukkulle da safe ga sawo wani ya shiga ya ɗiba, ya ɗaga tarko ya kama wani tsoho, ya ce la'arfa annaka ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sai na kai ka gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsoho ce yi haƙuri, larura ce, ba zan ƙara dawa ba. Ya zo faɗa manzo Allah, manzo Allah ya ce zai dawo. Sai da aka yi aka hasa uku. A dan ku da ya kama shi ya ce yau kan sai na kai ka. Ya ce to yau ba haƙuri zan baka ba, za mu yi dille, ka sake ni, amma akwai addu'a da zan gaya maka, in za ka kwanta bacci ka karanta ta, Allah zai sa mala'iku su gadi har gari ya waye. Ka karanta Ayatul Kursi. Ya sake shi.
Abu Hurairah na kowa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yace ya kuka kwashe da fursunan ka da ka kama? Yace ya Rasulullahi, addu'a ya koya min, kaji kaji addu'a da ya karantar da ni. Me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace? Laqad sadaqaka wa innahu lakazubun. Duk da cewa shaidan shirgegen makaryaci ne, amma wannan magana gaskiya ya gaya maka. Idan shaidan zai faɗi magana, magana ta zama gaskiya, ya faɗi gaskiya, annabi ya ce gaskiya ce. Idan aka samu tsohon mai rafin yan mata, in ma da gaske ne abin da ka faɗa, ko ɗan ƙwaya, in ma da gaske ne abin da ka faɗa, sai ya zo ya faɗi gaskiya, kasancewarsa ɗan ƙwaya sai ya mai da magana ba gaskiya ba. Wannan tsohuwar hanya ce ta jahiliya a wajen debate da tattaunawa. Ba abin da masu ilimi suke tafiya kan shi ba kenan. Abin da masu ilimi suke tafiya kan shi, matsalar da aka bijiro ita za ka yi attacking, ka tattauna a kanta. Bature yana da ƙa'ida, ya ce attack the ball, not the player. Idan ana ƙwallo, ka yi attacking ɗin ƙwallon, ba ɗan wasan da kuke gasar wasa da shi ba. Ga ƙwallon sai ka bata, ka je ka samu ɗan wasan ka share shi da ƙafa, ya faɗi, ka haye shi, kai ta bugu. A wajen ƙwararrun 'yan ƙwallo ya sunan ka? Mahaukaci. Me za a baka? Red card za a baka. A matsayin ka na mai wa'azi, an bijiro da matsala, ka gagara attacking ɗin matsalar, ka rufe wanda ya kawo matsalar da zagi da ƙazafi da ƙarya. A masu wa'azi sunan ka mahaukaci, red card ya kamata baka gane da wa'azi. Wani ɗan wace ba red card ba, ƙara masa da suspension. Haka ake yi idan baka da hujja ko sai ka ajiye tasha kusa da kai. Aikin su shine idan kai ka tobara, kai ɓanɓarma, duk wanda ya magana su suka iya ƙazafi da sharri, ka yi zo su a kanka, da kuma ka goma gefe ka ce to ban kira sunan kowa ba, babu wanda da kira sunan. Mun sunan wa muka kira? Mun sunan wa muka kira? Allahu akbar. Wa'azin izala kenan, aya da hadisi. Amma ka zo ka tsaya minti 40 ba aya ba hadisi, sai kwatace kwatace. Wata rana na shigo cikin gidana, na samu mata na, ɗaya tana yi wa ɗaya kitso, ɗaya tana yi wa ɗaya ƙunshi. Ana gafarta malam, wanda ya zo jin wa'azi ina ruwan shi da matar ka ɗaya ta yi wa ɗaya kitso? Me ya alaƙa sa da matar ka ta yi sabon ƙunshi in ba da sagarci? Malami ya zo da ba aya ba hadisi, sai dai shi to wane, bari in ba ku labarin shi. Asalin sa barawa agwagwa ne. Ba aya ba hadisi, kai ka lissafin banza ne. Wani, bari in ba ku labarin shi, tun yana ƙarami ne na san shi. Tun ka ya balaga dan ƙwaya ne. Idan ya sha ƙwaya sai shige masallaci ya ta hadda. Allah madaukin sarki ya ce wallahu Ma sabiri.
Ma sabiri.
Allah yana tare da suwa? Ya ku bayin Allah mai haƙuri, sai Allah ya zama yana tare da mu.
Insha Allah.
Ya ku bayin Allah, ku haƙuri. Shugaba ai haƙuri. Sheikh Yakubu Musa ai haƙuri. Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun ai haƙuri.
Allahu akbar.
Ai haƙuri, Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun. Ai haƙuri. Ai haƙuri. Dr. Jalo.
Na.
Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Yi haƙuri. Ka haƙuri. Duk da an ce ba a san ka, ba a ƙaunarka. To abin da zai baka gashi, mutum ne bai ƙaunar Dr. Jalo, bai ƙaunar Kabiru Gombe, bai ƙaunar Balalau. Wasu wa yake ƙauna? Wai yana ƙaunar gwamnan jihar Neja, Babangida Aliyu. Ba da ku muka je masabaka ba?
Kwarai da gaske.
Wallahi a gabana. Ba a gabana ba, a gaban kowa da kowa.
Mai girma gwamna Dr. Babangida Aliyu, Allah ya sani, Allah ya jarrabe ni da ƙaunarka daga cikin ƙaunar, amma Allah bai jarrabe shi da ƙaunar Dr. Jalo ba. Allah bai jarrabe shi da ƙaunar Kabiru Gombe ba. Haka an je Gombe da ma dan Kwambo yana, mai girma dan Kwambo, Allah ya sani, Allah ya jarrabe ni da ƙaunarka, ina tsananin ƙaunarka. Kai Gombe ne kyau kake ƙauna, baka ƙauna ma da Qur'ani, kuma ka ce Allah ne ya jarrabe ka. Dr. Jalo ya haƙuri. Shek Taliyawa ya haƙuri. Eh, ai haƙuri. Iyalan Ibrahim ba mai shinkafa, ku yi haƙuri.
Allahu akbar.
Iyalan Malam Nura Khalid, ku yi haƙuri. Inna Allah ma'a sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. Ku yi haƙuri, ba sai kun je kotu ba, ku bar wa Allah. Babbar kotu tana nan gaba.
Kwarai kuwa.
Saurara. Ku saurara. Na ce idan ana debate, ana yi ne academically. Ya ake yi? Ana yin sa ne academically. Ba a takin ɗin abokin muhawara ake ba. Ba sharri ake kulla masa ba. Fitowa za ka kai magana da ilimi yadda muke magana da ilimi, abin da ake yi kenan. Ba a takin ɗin abokin tattaunawa ake yi ba. In mutum ya saba da kai, ba a takin ɗinsa ake yi ba. A issue da ake tattaunawa shi za ka yi attacking. Attack the ball, not the player. To na ji Peter Obi ya kai ziyara gidan Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun. Malam Yusuf ya sa mai babban riga. Da wannan ne ya zama mahaukaci, da wannan ne ya zama jahili, da wannan ne ya zama ɗan tawaye. Saboda Peter Obi shi ya kashe Sardauna. Tsakaninku da Allah, shi ya kashe Sardauna? A saurara da Allah, bari tambaye ku, sanda aka kashe Sardauna, Peter Obi ya balaga? Bai ba san me aka yi ba. Ok, na yadda Inyamurai suka kashe Sardauna. Idan Inyamurai a zamanin Sardauna an samu wasu a cikinsu sun kashe Sardauna, Inyamuran da suke raye a lokacin ma dukkan su ne ya kamata a zarga, ko waɗanda suka yi kisan? Waɗanda suka yi kisan. Wataƙila mu ce da waɗanda suka goyi bayan kisan da aka yi, ko da ba su suka yi ba, su ma za mu ce sun kai masu laifi. Duk da za mu ce su suka yi kisan ba, waɗanda suka yi kisan daban, amma ba za ka yi cewa duk Inyamurin da yake raye a lokacin da shi aka yi Sardauna ba. Ba na yanzu ba, na lokacin sanda aka kisa. Da na barin tambaye ku, wa ya kashe Hamza?
Washi.
Wahashi ko? Annabi ya tuhumi yan kabilar Wahashi da kashe Hamza? Da Hamza da Sardauna, wa ya fi daraja wajen Allah? Allah ka ƙara wa Sardauna albarka, amma ya kai Hamza?
Na.
Bai kai Hamza ba. Allah ka nuna Sardauna da rahama, ya kai Hamza? Bai kai Hamza ba. Sardauna kakanka Dan Fodiyo, Sheikh Usman bin Fodiyo, Allah ka lulluɓe kabarinsa da rahama, ya kai Hamza? Babban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kai shi ba. Abdullahi Gwandu ya kai Hamza?
La.
Bai kai shi ba. Shehu Muhammadu Bello, duk Allah ka lulluɓe su da rahama, sun kai Hamza? Kai duka hada su gaba ɗaya wuri ɗaya, da Sardaunan da Shehu Dan Fodiyo da Shehu Abdullahi da Shehu Muhammadu Bello, Allah ka lulluɓe su da rahama gaba ɗaya, dukkan su in ka tara su, sun kai Hamza shi kadai? Ka hada hadda mai alfarma sarki musulmi, Allah ka ƙara wa rayuwarsa albarka, Alhaji Sa'adu Abubakar, duka ƙara hadda shi, shi ma jikan su ne. Don an hada sun kai Hamza?
A'a.
A hada da Nana Asma'u.
Ba su kai ba.
Duka sun kai Hamza?
La.
A hada da ni.
Duka an haɗa mun kai Hamza? A haɗo har da tsoho. Duk an haɗa mu mun kai Hamza? A haɗa har da uwata. Mun kai Hamza? A haɗa har da uwar tsoho. Mun kai Hamza? A haɗa har da ubana. Duk Allah ka gafarta musu. Duka mun kai Hamza? A haɗa har da uban tsoho. Duka mun kai Hamza? Duka mun kai Hamza ba. Ko mun kai? Duk Allah ka musu albarka, a gafarta musu. Da tsoho duka Allah ka gafarta mana. Amma duk in ka tattaro mu gaba ɗaya da iyayenmu, mun kai Hamza? Amma Wahashi ya kashe Hamza. Annabi ya tuhumi yan kabilar Wahashi?
A'a.
Wata su masarar Wahashi? Hindu bintu Utba. Annabi ya tuhumi yan kabilar ta?
A'a.
Wuka ta sa ta fasa cikin Hamza, ta ciro hantarsa, ta tattauna, ta furzar. Annabi ya tuhumi yan kabilar ta? Ya ce a ji a samu yan wata da zai ta a kashe. Waye mijinta a lokacin? Abu Sufyan. Annabi ya tuhume shi? Ya ce a je a kashe shi da haɗin kansa a kashe Hamza? To ya za ka tuhumi wani a yau da laifin da wasu Inyamurai suka aikata wajen shekara 40 da suka wuce? Wajen shekara 65. Don Allah, ya za ka tuhumi wani yanzu da abin da waɗancan suka aikata? Tsakaninku da Allah.
55.
Idan ba ƙwaya a cikin harkar da, tsakaninku da Allah na tambaye ku. Idan ba ƙwaya, za ka tuhumi abin da wancan ya aikata da abin da waɗannan suka aikata? Da wani dalili? Da Allah, Fir'auna daga wata ƙasa yake? Ƙasar Masar. Yanzu ta'addancin da Fir'auna ya da yanka jarirai, sai mu ce mutanen Masar da suke raye yanzu mu tsitsi da wasu albarka, mu ce su da su aka kashe jariran Bani Isra'ila. Wace irin ƙwaƙwalwa ce wannan? Da wani irin ilimi ake wannan hukunci? Da Allah, ba wani mabuɗin tambaye ku. Shi Sardaunan da kake kishi, muna magana ne academically.
Yawa.
Ko muna magana ne me? Muna magana ne mu academically. Ba wani za mu kulla wa shari ba. Shi Sardaunan da kake magana a kansa, shi Sardaunan Da aka kashe.
da aka kashe.
Wannan ita ce aƙidarsa, ita ce aƙidarsa, gaba da waɗanda ba musulmi ba da ƙulla musu sharri. Aƙidar Sardauna ce. Me ya ba Sardauna nasara a jagorancin da ya yi wa Arewa? Babban abin da ya ba shi nasara, farko ya haɗa kan Arewa. Ya sa sai da ya gamsar da duk ɗan Arewa, da musulmi da kafiri, cewa shi shugaba ne adali. Da musulmi da kafiri babu wanda bai ga adalcin Sardauna ba. Wanda ya sa suka yarda da wa? Suka yarda da Sardaunan. Ya ce to ku zo mu kwaci kanmu. A majalisarsa da wa'anda ya jawo ya aiki da su aka samu nasara, musulmai ne zalla ko akwai wanda ba musulmai ba ciki?
Ko wanda ba musulmai ba.
Go back to history. Musulmai ne zalla? Babu. Sai da ya jawo Sunday Oyimeri, Oyemi, Oyeyimi, Oyeyimi, Sunday Oyeyimi. Sunan ma sai an biya ma kamar sau bakwai kafin ka riƙe. Saboda kai ka gane ba sunan musulmi ba ne. Awoni. Awoni. To ko a auno ne ma dai da shi. Bari tambaye ku. Bari tambaye ku. Musulmi ne?
A'a.
Ba musulmi ba ne. Amma gogaggen ɗan boko ne, gogagge ne a siyasa, yana da input da zai bayar. Yana da ne? Yana da input da zai bayar. Bayan wannan ya zo jihar Filato, ya jawo Michael Audu, Michael Buba, Michael Audu Buba. Daga wata jiha? Daga jihar Filato. Musulmi ne ko kafiri ne? Kirista ne. Amma gogaggen ɗan siyasa, gogaggen administrator. Akwai gudunmuwar da zai bayar a aikin. Minista ne, zai ba da gudunmuwa. Ya jawo shi ko bai jawo shi ba? Ya jawo shi. Ya zo jihar Adamawa ya jawo Edwards.
Daga ina? Daga jihar Adamawa. Ya zo jihar Taraba, ya jawa Jonathan Tanko Yusuf. Musulmi ne ko Kirista? Daga ina? Daga jihar Taraba. Ya wuce jihar Kogi, nan ma sake kinkimo Mr. Achimugu. Mr. Achimugu daga wata jiha? Daga jihar Kogi. Wayannan su ne manyan Kiristoci da Sardauna ya jawo a cabinet ɗinsa, ya haɗa kai da su, aka yi aikin da aka yi, aka samu nasarar da aka samu. Wannan ɗabi'a ta kai ta ɗabi'a Sardauna?
Na.
Sardauna kake kishi kana cewa an kashe shi? Da Sardauna zai taso yanzu ya kalle ka ga halayen ka, wata ƙila bakin ciki ya kashe shi. Ba Sardauna kake wakilta ba. Ba abin da Sardauna ba kenan. Sardauna ya tashi tun daga Sokoto, ya shiga mota, ya tafi har jihar Benue. Ka kalli nisan da ke tsakanin Sokoto da Benue. Kun san me ya kai shi? Wani ɗalibi Kirista ya zama best a WAEC da aka rubuta, shi ne ya taso domin ya je ta yaron murna. Ya tashi tun daga Sokoto ya shiga mota. Onanika, wanda har shugaban kan yayi, shi ya zama best a WAEC a wannan shekara. Ya tashi tun daga Sokoto ya shiga mota, ya tafi har can domin ya taya shi murna. Sannan kai yanzu ka ce sannan kake wakilta, har kana magana ya kana jin haushi an kashe Sardauna. Ba zan taɓa haɗa kai da waɗanda suka kashe ta. Kai da kai kama da Sardauna. An yi hira da wani Kirista daga ƙasar Mangu, na karanta, ya ce da Sardauna ya zo gidansu, su biyar ne 'ya'yan babansu a gidan, guda huɗu musulmi ne, ya ce shi kaɗai ne Kirista. Shi kaɗai ne Kirista. Uban ya ce wa Sardauna, ga 'ya'ya nan guda biyar, ka ɗauki ɗaya. Sardauna ce a yi musu jarabawa, wanda ya ci shi zai ɗauka. Aka yi jarabawa, Kiristan ya ci, Sardauna ya ɗauko shi. Shi da aka ɗauko shi yake ba da labari, ya ce saboda haka mutuwar Sardauna ya yi baƙin ciki kamar ubansa ne ya haife shi ne ya mutu, saboda adalci da ya gani. Su biyar, shi kaɗai ne Kirista, su huɗu musulmi. Da ya shi ya ƙi ansa tambaya, ya ci jarabawa, Sardauna ce adalci, a ɗauko shi. Gidan sun ga adalci musulunci ko ba ga adalci musulunci ba? Wannan shi ne abin da Sardauna ya yi. Wannan da ya ba shi dama ya delivery da nasarorin da aka samu. Wannan ne ya ba shi dama ba mu samu ɗan adam kwara ɗaya da ya musuluntar da wanda ba musulmi ba kamar shi. Saboda ne? Saboda kyawawan halayensa da kyawawan ɗabi'unsa, yadda musulmai da wanda ba musulmai ba duka suka amince da cewa ba zai cuce su ba. Jagora ne na ƙwarai, he is a leader. Wai ka zo kai ta tangaɗi kana surutu ba dalili ba hujja. Wani ya magana kuma a ce a yi wa dattijo rashin kunya. Ba zai taɓa gamawa lafiya ba. Don Allah, duk wanda kuka ji ya zage mu, kar ku ansa mashi, ko kakka ku tanka mashi, ku yi ta dawa, ku ta dawa. Idza nataqa safihu Fala tujib, fa khairu min ijabatihi as-sukut.
Fala tujibu.
In ka ce kowane kare ya haushi za ka jefe shi da dutse, aiki ya same ka, dan karnukan suna da yawa, duwatsun da ka tara duk za su kare, ƙaramin ka duk zai kare wajen jefa karnuka. Yi amfani da wannan ƙarfin wajen gina mai, wajen gina addini. Ba mu hana ku ku yi debate ba, ku yi academically da hujja da aya da hadisi, ba da attacking ɗin personality da mutane ba. Wannan ƙauyanci ne da sakarci. Duniya ta da wuce wannan. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum.